To masu kallon mu, sunana Rabiu Dalle. Gama garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko da mai ka zo an mun zo zaƙulo fasihan mawaƙa a cikin shirin mu yi waƙa a filin waƙa da sauti. Ku biyo mu. Kallon mu, bari na gabatar muku da masu tantancewa a garin Kano ta Dabo.
Assalamu alaikum, ni dai sunana Maryam A. Baba.
Sunana Mudathir Kasim kamar yadda kowa ya sani.
Sunana Buzo Dan Fillo, kuma takaitaccen tarihi na shine an haife ni a Kaduna.
Ni an haife ni a garin Kano. Na girma a garin Kano kuma sannan na yi karatuna a garin Kano, inda kuma a yanzu nake sana'ar waƙa ta a cikin dai garin Kano.
Kuma an haife ni a garin Kano, na yi firamare, secondary da ɗan ƙaramar diploma a cikin garin Kano, kuma na kammala a yanzu kuma ina tare da duniyar mawaƙa, ina gabatar da waƙoƙina kamar yadda mutane suka sani tun a farko.
Sannan kuma daga baya muka dawo Kano tun ina ƙarami. Na girma a Kano, na yi karatuna daga primary, secondary har zuwa matakin jami'a, duka na yi su a garin Kano. So kuma tun ina cikin karatuna na secondary school, tun a wannan lokacin na samu ra'ayin waƙa, wanda tun daga wannan lokacin na fara gina fasahata har zuwa wannan lokaci wanda Allah ya kawo. Zan yi godiya ga Ubangiji domin shi ya kawo mu wannan lokaci da ya zama na cewa mutum zai zama yana tare da irin wannan, ko kuma za a tafi da shi al'amari irin wannan na ci gaba. Kafin wannan lokaci mun daɗe muna tunanin cewa menene ya hana mu a yankinmu ba a kawo irin wannan al'amari. Dan na samu damammaki da yawa a baya waɗanda wasu suke gwada cewa za mu koma, za su koma da ni kamar Ingila ko America, hakan je in ci gaba da waƙoƙina a can. To amma ni kishi na yadda abin zai ci gaba a nan. Shi yasa ma daga baya har na fara shigar da salo na Hausa a cikin waƙoƙina da sauransu, saboda na ga cewa dai ni ma na ba da wata gudunmawa ga harshe na da sauransu. To amma wannan abu da aka kawo gaskiya abu ne wanda kamar yadda na faɗa farko za mu gode wa Allah da aka kawo wannan abu nan. Na biyu kuma su waɗannan mutane wanda suka shirya wannan abu, organizers na wannan abu, gaskiya dole ne a jinjina musu. Kuma wannan abu abu ne wanda zai kawo ci gaba ga wannan masana'anta ta waƙa. So wannan abu ne babban abu ne kuma gaskiya ci gaba ne.
A wannan abu ne yunkuri ne mai kyau, saboda dama can an daɗe ana tunani, ana ta faɗa mana cewa me yasa ba za ku gyara ba. Yara masu tasowa ya kamata a ce sun hau kan layi wanda ya kamata a ce suna gabatar da waƙoƙi da tsarki da kuma tsari. Don mu a Hausa a Arewa ba ma gabatar da waƙoƙinmu da tsari, muna yin waƙan ne kawai kara zube kamar yadda kowa yake yi, ya tashi daga bacci sai ya zama mawaƙi. Amma a yanzu ci gaba ya zo wanda alhamdulillahi za a kirawo yaran nan a tantance su, a duba tsarin yadda suke gabatar da waƙoƙi domin a yi musu gyara, a yi gyara ta nan, gyara ta nan, gyara ta nan, saboda me kai za ka zama tauraron gobe. To kaga wannan dalili, wannan abin zai sa kowa ya shiga taitayinsa, ya san cewa a'a, gyara za a yi ba wai wasa ba.
Ya ɗan dawo tsakiya. No, a can baya dai tsakiyar waɗannan abubuwa. Yawwa, very good.
Can baya, ɗan yi baya.
Ɗan yi baya kaɗan. Yawwa. To da Allah kalli kamera sai ka faɗi sunanka.
Sunana Habibu Datti, wanda aka fi sani da Habibu Lafazi.
So wace waƙa za ka yi mana?
Okay. Habibu Datti nake lafazi in kiyata, sai ni na oga dalla na sabata, na Alkamis batura mai nagarta, yau gida nake waƙewa maza da mata.
A nan ne ake yin rayuwa da tsada, kuma ba wuta ga injina da tsada, dole ka ƙyale firji ka nemi randa. A nan ake sarrafa al'umma da sanda, a nan ɗan ciki ke wa ɗan ciki mugunta, su ɗau dukiya su dinga ba maƙwabta, kura da shan bugu gardi da ƙwata, abin takaici in na tuna kamar nai kuka. Wannan kenan.
Habibu,
Na'am, ciyaman.
Ka yi ƙoƙari.
To, godiya nake.
Kuma ka nuna cewa kamar watakila ba yau ka fara waƙa ba, da alama.
Insha Allah.
Kamar kana yin waƙa ne a irin kan dandamali, kakan yi waƙoƙi a kan dandamali?
Eh, muka yi.
Stage.
Eh, stage.
Gaskiya na ga alamun haka, domin yadda kake demonstration kamar ya nuna cewa kana taɓa yi.
Masha Allah.
Amma har yanzu akwai ƙarancin gogewa a tare da kai. Saboda movement ɗinka yana da ƙaranci. Akwai demonstration ɗinka is okay, yadda kake yi is okay, amma movement ɗinka ya yi ƙaranci.
Okay, sir. Okay.
Kuma idan ka ƙara wannan, to za ka iya fin haka.
Na'am, sir. Okay, thank you.
Sannan aka da ɓangaren murya, ba za a ce kana da murya 100% ba.
Na'am.
Amma ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen ka gyara ta yadda za ta gamsar da mai sauraro.
Eh, insha Allah.
Kuma abin da kake faɗa ana ji, don haka ni na gamsu.
Thank you, sir. Thank you so much.
Okay, barkan ku dai. Sunana Muhammad, wanda aka fi sani da AKA Akos Kids Zamani, yaran Hausa. Eh, ba gida bace ba, duniya ba gida bace ba, ba gida bace ba, duniya budurwa ta wawa. Ba gida bace ba, duniya ba gida bace ba, ba gida bace ba, duniya budurwa ta wawa. Yeah, duniya ba gida bace, a kwana tashi tabbas zaka barta, abin da ka shuka zaka girba. Waƙar peace and harmony ce, na fi son kuɗi akan mece, soyayyar ruwan zuma ce, a kwana a tashi ina waƙa, wata rana zan zama sarki, dan harka na ba tsaki, kuma na iya rawar shoki, yan mata ba na raki, zo mu tafi karki mulki, I keep do my flex to my hood na hood. AKA yaron mama, zo ki ji baby in gausa, a ja su gudu yaron Hausa, a batun waƙa call me yes sir. Duniya ba gida bace ba, duniya ba gida bace ba, budurwa ta wawa, duniya budurwa ta wawa. Ba gida bace ba, duniya ba gida bace ba, ba gida bace ba, duniya budurwa ta wawa. Thank you, sir. Thank you. Yes, sir.
A waƙar da kai, gaskiya duk wanda ka tare shi akan hanya ka ce yayi wannan waƙar zai iya. Zai iya. Kowa ka tara akan hanya ka ce rera min wannan waƙar da ba gida ba ce ba duniya, zai iya rerawa. Ka san me yasa? A gaskiya abin da ya lalata ku mawaƙan Hausa, auto-tune da ake yawan sa muku a murya. Wannan auto-tune ɗin shi yake sa sai ku shagwaɓe, ba za ku yi ƙoƙarin kanku ba. Ita kuma murya dole sai ta fito daga cikin inda ya kamata ta fito domin a rera ta, domin waƙa ta kwanta. Wannan murya taka tabbas idan aka sa mata auto-tune za ta yi mugun zaƙi, za ta yi daɗi, amma a haka gaskiya ba ta da daɗi. Sannan kana yi kana jin tsoron mutanen da kake gabansu. Yanzu idan ka tsinci kanka a gaban mutane 1000 za ka yi waƙa, haka za ka yi? Muhammad, gaskiya ban gamsu ba.
Wallahi ban gamsu ba. Eh.